Natija akan abin da ya shafi wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta da ake tsakanin waɗannan guda biyu. Mayaka na Yemen sun fara fitowa sun ce wannan fa ba wai yana nuna cewa za su juyawa Falasɗinawa baya ba. Daidai lokacin daga ita ƙungiyar ta Hezbollah ta fara janye mayakanta. Ana ganin cewa yanzu Isra'ila kuma za ta sake dawo da ƙarfinta Falasɗinawa.
a Palestine. Haka yake, ko shakka Kwarai da gaske, ko lokacin da ake sanya hannu a ceasefire ɗin, ake magana tsagaita wutan, a safiyar ranar ma Isra'ila ta yi lugude da jiragen yaƙi a kan 'yan Palestine.
wannan lokaci.
Kuma ita tsagaita wuta, kullum ina magana, ba mafita ba ce ba. Gano bakin zaren tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa shine mafita. Tsagaita wuta tana da wa'adi, kuma ko wa'adin wata nawa ne, ko wa'adin shekara nawa ne, tunda mai karewa ne zai zo ƙarshe. In ya ƙare sai mai a dawo ruwa, a dawo 'yar gidan jiya. Haka aka saba ganin ana yi, saboda in ka tsaya ka kalli Isra'ila a gundarin zukatan shugabanninta irin su Benjamin Netanyahu, babu alheri a ciki kullum.
To wai Babash, me yasa ake amfani da kalmar tsagaita wuta?
To ai shi tsagaita wuta, ai kaga kalma ce wadda yake ita kanta wannan kalmar akwai kuskunda a cikinta. Ku ne kuna yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, sai aka ce ya tsagaita wuta. Kaga duk inda aka ce an tsagaita, ai ita tsagaita wuta kamar ruwan marka marka yake. Kana daga waje da ya tsuge ra, ka gudu rumfa ka zauna, yana ɗaukewa, kana dawowa inda ka tashi ruwan sai ya dawo, sai ka yanke ƙauna cewa sai yanda Allah ya ba. Haka tsagaita wuta yake. Abinda za a yi shi yafi ya tabbatar da tsagaita wuta ya wuce tsagaita wuta in ana yaƙi ko in ana zaman doya da manja ko zama na cutuwa tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi, asymmetric warfare kenan, tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi. Yadda ake yi a nan shine, to sai a gano bakin zaren kawo ƙarshen matsalar gabaki ɗaya. Wannan tsagaita wutar da aka shayi, ka dubi zaman doya da manja da zama na mutual suspicion, na ƙiyayya da zargi na ɓoye tsakanin Isra'ila, ƙasar Bani Isra'ila da Palestine tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948. Wani irin magana tsagaita wuta ne ba ba? An gano bakin zaren tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Shugabannin Isra'ila waɗanda suka yi zamani tun lokacin Ben Gurion, David Ben Gurion na farko, lokacin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila har zuwa yanzu, an ɗauki gabaran wannan matakin. Shugabannin Amurka tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman, da shi ne wanda ya fara amincewa da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, ya gangaro har zuwa kan Trump ɗin da muke jira nan da 20 ga watan Janairu a rantsar da shi, sun canja ba su canja ba. Kuma duk wani abu da zaka gani a yankin Gabas ta Tsakiyar nan, ko wannan ceasefire ɗin da aka tsakanin Lebanon da Isra'ila, ai dabarar yaƙi ce irin ta Yahudi. Saboda ai Lebanon ɗin ake so ai wa dabara. Dabarar da ake so ai shine ta koma gefe ta janye hare-haren da take da roka-roka da suke fada cikin biranen Isra'ila irin su Tel Aviv. Ya damu Netanyahu da sauran makaraban waɗanda suke cikin gwamnatin shi. So suke su samu breathing space,
su numfasa.
Su ɗan numfasa. Yayin da aka ce an tsagaita wuta tsakanin Lebanon da su, yayin da za su kuma karkata alƙiblarsu wajen yaƙa 'yan Falastinu ɗin. Kaga wannan ya sake sabunta aniya irin ta Netanyahu da yake lasar takobin cewa ba zai daina yaƙi da 'yan Falastinu ba ko 'yan Hamas sai ya ga babu ɗaya daga cikinsu tak guda kwal a doron ƙasa. To kaga daga lokacin da su kuma Lebanon ɗin suke ganin kamar cewa yarjejeniya ce aka nema, wala Allah su kalli kansu a matsayin jarumai wanda suke nema su gagari kundila duk da irin ƙarfin sojan da ƙasar Bani Isra'ila take ciki. Su kuma ƙasar Bani Isra'ila ta yi amfani da wannan dabara ta jirge su a wannan bigiran, su janye sojojinsu kamar yadda su rahotanni suka fara nuna. To kuma sai su karkata wajen yaƙar Palestine ɗin akan irin niyyar da shi Netanyahu ya binta ko ya furta a lokacin da ake wannan yaƙi. To kaga in tafiya ta, amma kuma 'yan Hezbollah ɗin su kansu da shugabanninsu za su yi taka tsantsan da maganar, saboda ai akwai yarjejeniya ta tsagaita wutar wanda Isra'ila ta yi alkawarin daga lokacin da ta fahimci an karya ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da aka kulla, to za ta dawo ruwa ta ci gaba da yaƙa 'yan Hezbollah. Don haka 'yan Hezbollah, ga sanin da na yi wa Isra'ila da irin kutun gwilar manya-manyan Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila, kamar yadda kasidu da yawa suka gabata daga manyan masanan Yahuda, ya nuna cewa ba sa barin gaba.
In ku ba sa barin gaba, kada Lebanon da mahukuntanta da 'yan Hezbollah su yi tunanin cewa wai zaman lafiya mai dorewa ne tsakanin Hezbollah. Matuƙar Hezbollah tana raye da mayakanta da majahidanta suna raye, to saka kafar wando ɗaya da shugabannin Isra'ila ba zai zo ƙarshe ba.
Watakila ba haka ya kamata a ce a tsara yarjejeniyar
ba. Haka ce ƙwarai da gaske. Yadda ya kamata a tsara, ya za a yi a tsara yarjejeniyar gano bakin zaren da za a samu lasting peace, zaman lafiya mai ɗorewa. Ai wannan shine babban abin da ya damu ƙasashen Gabas ta Tsakiya da alaƙar Larabawa da alaƙar Yahudawa. Duk wani taro da za a yi na gano bakin zare, in sun je guraren da suke majalisin zaman, ba wannan magana suke ba. Kawai ya za a samu fahimtar juna ake, ya za a tsagaita wuta. Ba wanda zaka ji ya ce ya za a yi a gano formula, wata hanya da za a tabbatar da cewa irin zama na tsama, zama na kutungwila da gilli da dasisa a zukatan waɗannan ƙasashen ya zo ƙarshe mana. Me yasa ba a yin irin wannan? Saboda waɗanda suke ɗaurewa abin gindi ba su ne suke goyon bayan kada a zauna lafiya. Amerika tana ciki, saboda matuƙar Amerika na goyon bayan Isra'ila a duk wani yanayi da zai so, da duk wani shugaba da zai gabata a kowace irin jam'iyya zai bayyana, either Republican ne ko Democrat ne, in dai manufofin Amerika ba su canja ba, sun dawwama akan tsohon tsarin da suka faru shekaru 76 zuwa yanzu, to babu wani abu da zai canja, sai dai ta fuskar diplomasiya a riƙa waƙa shata, amma ba ga ƙarshen mai dukan kalangon ba.
Ba shi daidai lokacin da ake maganar yau kwanaki 1000 kenan hadda guda 8 da aka shafe ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Ana magana akan cewa yanzu haka ƙasar Rasha tana ci gaba da mame yankuna da dama na yankin gabashin Ukraine.
Eh, a yanzu ma.
A yanzu haka. Daidai lokacin da shi shugaban ƙasar Rasha ko kuma fadar shugabancin ƙasa ta Rasha ta nuna wa Tarayyar Turai yatsa akan maganar cewa ba tana nan da ire-iren makaman da ta tanada wanda za ta iya amfani da su akan kowane lokaci a ɗokacin ƙasashen Turawa. Kamar yadda ita Rashin take In dai har ta bari ko kuma in dai har ta amince Ukraine ta yi amfani da makaman da Amurka da kuma Tarayyar Turai suka bata.
To haka ne. A to ai idan ka duba batun shi Vladimir Putin, ni ban taɓa shakka duk abin da ya bayyana zai yi ba, saboda na san yau an waye gari masana Rasha da waɗanda suka rubuta tarihin Putin irin su Angela Stent ta John Hopkins ta faɗi wane ne Putin. Ta ce in kana so ka ga damuwarsa da fushinsa, to ka kalubalanci ikon shi. Mutum ne wanda baya gudu don wuya, kamar yadda ta faɗa, baya kuma manta gaba.
Amma Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan yaƙi da zarar an rantsar da shi. Ana magana Har ya fara shirye-shirye na ganin cewa ma an dakatar da wannan turka-turkar da take
Ba na shakka wannan. Eh, ƙwarai da gaske. Ai babu wannan shakkar. Yanzu makaman da ya ce yana da su, ba wai ba inke ba ƙarya yake yi ba. Yanzu idan ka duba makaman ƙare dangi, yanzu kaga ƙasar Birtaniya, makaman ƙare dangin ta dududu ga baki ɗayansa 255 ne. Duk wannan abin da ake kuma tun shekara ta 1952 ta samar da makaman ƙare dangi. Yanzu ga baki ɗaya makaman ƙare dangin Birtaniya da suke rambun ajiyarta 255 ne. Na Faransa ma ya fi na Birtaniya. Faransa tana da 290, China tana da 500. Yanzu idan ka ɗauko gundarin masu kujerar dindindin na majalisa, na wato kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda suke da ƙarfin veto, ai guda biyar ne. Idan ka ɗauko China, idan ka ɗauko Rasha, idan ka ɗauko Amurka, idan ka ɗauko Birtaniya, in ka ɗauko Faransa. Simple arithmetic ma mu yi gwari-gwari saboda ɗaliban ilimi, wani yanzu ya ɗauko yan jota da takarda zai rubuta, baba ba shi da masa bayani. China tana da makamin ƙare dangi 500 a yanzu, ƙwaya 500. Birtaniya tana da 255.
750.
Faransa tana da 290.
1040.
Amerika tana da 3,748. Sai ka tara. Rasha tana da 8,000. Kaga idan ka ɗauko makaman ƙare dangin Faransa, ka haɗa da na Burtaniya, ka haɗa da na Amurka, ka haɗa da na China, kaf idan ka sa su a dunkule ba su kai yawan na Rasha ba. Wai kuma wannan ƙasar ce dan batan basira irin ta wanda ya bata a rububi, irin yadda Biden ya lissafa abin ba daidai ba, yake kallon wai suna da ƙarfi su da za su iya kashe kaifin wannan ƙasar.
Ta Putin da take da makamin kare dangi 8,000. Kaga in ka ɗauko 3,700 gaba ɗaya.
3,000 in ka tattara ba su wuce 12,000 da wani abu ba. Daidai lokacin da a ciki shi 8,000 yake da.
Eh, to sai ka ɗauka daga 12,000 sai ka yi minus 8,000, saura nawa?
4,000 da wani abu.
To shine zaka karkasa tsakanin Faransa da China da Burtaniya da Amurka. Kuma Amerika da Biden da tunaninsa yake ganin a tsawon wa'adin gwamnatinsa zai iya ganin bayan Rasha da take banda fa nau'i na makamai na ICBMs ɗin da take da shi, irin wanda ta har yanzu irin wanda ta taɓa girkewa a Cuba a lokacin Fidel Castro, har yanzu waɗansu suna nan a cikin rumbun ajiyarsu.
Ba waɗannan ƙasashen za su bar duniya ta zauna lafiya?
A sai dai Allah kawai da ke shi ya fi kowa, shi yake toshe tunanin mai tunani, shi ke buɗe kwakwalwar mai buɗe ƙwaƙwalwa.
Amma wani abu da zai dinga ɗaurewa mutane kai, kullum zaka ji suna antiyo kuɗi duniya akan cewa ƙungiyoyi na tabbatar da zaman lafiya ana so a sasanta rikici da ke faruwa tsakanin wuri kaza da wuri kaza, amma kuma duk irin waɗannan abubuwan daga can ake tanadin su.
Kwarai da gaske. Kuma su ai dama su abin da suke faɗa, kamar yadda wani masani, wani marubuci daga jami'ar Kentucky ya wani bincike, ya ce manyan waɗannan ƙasashen na duniya, in duniya babu rikici babu tasirinsu. Ya ce saboda suna ƙera makamai ba don su kashe kansu ba, suna ƙera makamai ne domin su kashe mai ƙaramin ƙarfi. Suna baza komarsu a duniya domin su sai da makami ga waɗanda za su iya amfani da waɗannan makaman su halakar da kansu. Ya ce amma purposefully ba su ƙera makaman ba ne don kashe al'ummarsu. Sun yadda su ƙera makami, su buɗe kasuwar makamin, wasu su sai makamin su kashe kansu da kansu. To kaga wanda yake da irin wannan kuma yana ganin cewa wannan ce mafita ta hanyar da yake ganin zai ɗore akan irin aniyarsa, tattalin arzikin ƙasar su zai kwanta ko zai yi ƙasa matuƙar ba sa wannan ƙere-ƙeren ta fuskar kimiyya da fasaha wadda duniya take buƙatar ta. To kaga ai babu magana a kai. Don haka kai tunanin su daina sai ranar da mai ikon ya toshe tunaninsu da basirar su daina din, watakila ba za su iya tunawa cewa shine ya sa su ba.
Na'am, to masu sauraro, bari mu buɗe layukan mu na waya domin ji daga gare ku watakila tambaya ko gudunmawa musamman ga wannan shiri na mu tattauna. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akwai wannan sako da muka samu daga wannan Abubakar Usain wanda yake cewa salam, ya ce Baba Bashi yana tare da mu daga Jigawa kenan, wato karamar hukumar Gagarawa, ya ce ne maka fatan alkhairi. Akwai Siraja Lawan Ketawa wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce tambaya ga Baba Bashi, tafiye-tafiyen da shugabannin ƙasar mu suke yi zuwa wasu ƙasashen ƙetare, 'yan ƙasa suna ta cece kuce akan irin waɗannan balaguro. Ya ce baba, 'yan ƙasa suna da alhakin sanin abin da shugaban ƙasa ya je yi duk ƙasar da ya je. Ya ce gaskiya waɗanda ake shugabanta suna da dama, suna buƙatar su san irin waɗannan tafiye-tafiye da shugabannin ƙasarmu. Har yanzu muna da matsala ta ilimi, matsala ta ruwan sha, wutar lantarki da dai matsaloli da dama, amma kuma an kasa gyarawa. Duk da haka shugabannin suna ta yin tafiye-tafiye. Mun sani ba mai ba bashi da ce bari mu haɗa da wannan mita 93.1. Assalamu alaikum. Kamar layukan namu muna ɗan fuskantar matsala na.
To mai tambaya, amsa ka nan ita ce, idan dai matuƙar tun da demokradiyya ake, in dai official trip ne, tattaki ne a hukumance, to kana da haƙƙi a gaya maka abin da aka ce ai, saboda wakilci ne a matsayin shugabanninku da suka je wata uwa duniya da sun kulla alaƙar diflomasiya akan buƙatu da suke da suka jibinci tattalin arzikin ƙasa da wasu abubuwa na cinikayya da musanyar fasaha da duk wani abu ko yana da alaƙa da tsaron duniya yadda ya shafi ƙasashen guda biyu. Tun da in a hukumance aka ce official visit, to kana da haƙƙin ƙasa ne. In kuma aka ce personal visit, wanda ta kashin kansa, To baka da wani dalilin da zai gaya maka.
Ziyara ta kashin kai.
Kamar kai ne yanzu
Domin isar da bayanai a kan lokaci.
kai tattaki ka tafi balaguro A matsayinka na kai da kai wannan tambayar, ka dawo in tambaye ka in ce mai kaje kai.
Arewa Rediyo.
Amma inda ce wani shugabanci kake mana na wata ƙungiya ko wani abun nan da muka dora maka nauyin kai zaka shugabance mu, sai ka ce na yi tattaki a hukumance, official trip. Kafin ka tafi ma ya kamata ka gaya mana me zaka je yi. In ka je kayan me ka je kayo din, duk muna da haƙƙi mu sani. To ka ji bambancin su.
Na'am. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Amma Kamalu, barka da.
Na'am, barka ka dai, da wa muke tare?
Kana mai magana da ɗan Abu mai Chelsea Rama.
Na'am, ɗan Habu, muna tare da kai.
Wato shi Trump da yake so a zauna lafiya, gaskiya ina mai fatan alkai. Amma sakamakon wannan babin shi da yake ta magana ba a ƙaunar zaman lafiya. To ai kaga Trump ya fi shi kenan muhimmanci a Amerika.
To muna godiya, muna godiya sosai. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan bai shirya ba.
Yau na ga kaman
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kamalu, kai tsaye kana tare da na Baballe dan Madan karamar hukumar Geza.
To na Babala dan Madanhu, muna tare da kai.
Wato ko yau farin ciki mara ba zai taɓa misaltuwa ba a raina, sabili da gaskiya ban taɓa kama hirin nan na mu tattauna ba. Sai yau kace ina gaida bashi an bashi.
To insha Allah ba shi yana tare da kai insha Allah.
Ina godiya, ina godiya saboda muna jin hire-hiren ku mai daɗi wallahi.
To alhamdulillah.
Ina ga shi ya sauke farali, muna godiya ƙwarai da
sosai. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa na'am, muna tare da kai.
Yau kana da magana da Musa da Gebe da kai Bebeji.
To Musa daga Bebeji, muna tare da kai.
Yauwa, ina yi ma bashi barka da zuwa.
To ba shi yana tare da kai.
Yau da Allah ni tambayar da nake akan Gabas ta Tsakiya, na ji ana ta cewa Hamas Hamas, wai su Falastina ba su da shugaban kasa ne? Ban ji ana magana sa ba, yadda ana shugaban Hamas, shugaban Hamas.
To muna godiya.
Shugaban Falastina.
Gaskiya suna da shugaba. Suna da shugabanni da ministoci da sauransu. Ita Hamas kamar abun nan ne da ake kira splinter group. Wani tsagi ne da wanda ya ware kanshi a sakamakon abin da suka fahimta a matsayin takaicin abin da yake faruwa da 'yan uwansu, da kuma suke ganin in hanya za a bi ta lalama ba za su samu biyan buƙata ba, saboda inda za a yi din ba yau ake cewa za a yi ba, amma abin bai yiwu ba. Suka ga cin kashin da ake musu bai kai su bari ba, shine sai suka zama wani tsagi na bijirewa. Amma akwai shugabanni irin su Mahmud Abbas.
Gaskiya ne, shi ne yake Mahmud Abbas shi ne yake jagoranta bayan da Yasir Arafat ya rasu.
Bayan da Yasir Arafat, Mahmud Kwarai da gaske.
Mahmud Abbas ya hau. Sannan su kuma 'yan Hamas su kuma akwai nasu shugabancin da duk irin tsarin da ake da buƙata.
Su ma akwai nasu ɓangaren da shugabannin nasu Kwarai da gaske, ƙwarai ko.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai da kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe sai da Mulayin Ma'adafa Islamiyya, dan ƙungiyar Kurna na mafita.
To muna tare da kai, Ibrahim.
To dan na ji abubuwan da aka tattauna, kuma mu gama da magana wannan yara da aka ce ya ɗauki, wallahi shi ne ke ɗaukar hankali na. Don Allah ina son yi kira ga shugabanninmu na arewa da shugabannin ma kasa da ba. Duk kowa dan Allah wannan matsala a yi ƙoƙari ta fi ƙarfi a nan arewa, ana takura wa mutane wallahi. Ku ƙoƙari ku kawo wannan matsala ƙarshen ta, saboda idan kuka gama mulkin nan fadan za ku dawo, kuma ga su kun yi baris, kun yi abin da mutane zaɓar su suka yi, amma har yanzu kun ku wani abu wanda za su talakan zai san abin da yake ba rashin tsaro ba, rashin ba ga abin da ya riga yawa. Dan Allah da Annabi ina kira gare ku, duk wanda ya zo wanda yake zai iya wani abu, dan Allah da Annabi a zauna a yi magana akan irin wannan abu. Ku san ba ya kamata ku kafa ƙungiyoyi a fara neman yan majalisun nan, wai wannan matsala ina ta shiga ne, sai ka ji sun yi shiru, amma wata matsala ce a kaɗan tasu sai ga su zo sun kawo ƙarshen ta. To shine gudunmuwa ta da zan ba da. Allah saka da alheri, kuma Allah ya sa mu ji wannan abun, saboda kar an kun ga mulkin da aka ba ku dan ta lalace, kuna da yan uwa, kuna da waye, kaga duk abin da yayi baka aje ai wani abu ya je taba dan uwanka.
Na'am, to muna godiya sosai sosai, Ibrahim. Akwai wannan sako na Mansur Sani unguwar Teki wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce baba wai idan ana kasafin kuɗin ƙasa na gwamnatin tarayya da jihohi suna neman shawarwari daga fannukan masana kuwa? Ya ce kamar ta fannuka da dama. Ya ce
Fannoni zai ci.
Baba idan suna neman anya kuwa suna, idan kuma suna nema anya ko suna amfani da ire-iren waɗannan shawarwari waɗanda al'umma suke ba su kenan, yake so ya rubuta.
A to ai na yi bayani ɗazu, na ce ka san ita gwamnati tana da makaraba abokan tafiyarta da masu ministocinta da advisors ɗinta, kuma duk abin da za ta yi na sani za ta yi shawara da waɗannan. Sai dai kamata ya shawara ta wuce wannan tsangayar ta shigo tsangayar waɗanda ba sa alaƙa da gwamnatin kai tsaye ba. To shine ake haɗa ƙarfi, amma dan kawai za a tuntuɓi waɗanda suke kusa da mahukunta ba lalle ba ne su samu ƙarfin gwiwa da za su iya faɗa gaskiyar lamari.
Sabanin wanda ba tare yake da wanda baya cikin tsangayar mahukuntan, shi kila zai iya fitowa ya buɗe zuciyarsa ya faɗa abin da yake zuciyarsa.
Shi wancan ƙarshen ta sai dai a ita irin abin da Bature ke cewa "Okay sir, okay sir."
Okay sir.
To akwai Abdulmajid Lawal Aisan wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce Baba Bash, jinjina da fatan alkhairi a gare ka, ce shekara 10 ba za a taɓa mantawa da ita ba. Ya ce kada Allah ya nuna wa al'ummar jihar Kano irin wannan masifa da ta faru a masallacin Sarki wanda 'yan Boko Haram suka tayarwa da al'umma bama bamai suna tsaka da gudanar da sallah. Ya ce Allahu akbar, ya ce da wahala mu manta da wannan ibtila'i. Allah ka sa aljannar Firdausi ita ce makomar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kenan. Ya ce kuma Allah ya ci gaba da azurta al'umma da kuma ɗorewar zaman lafiya don arfan mafiyayen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba shi na ganin a daidai wannan lokaci kawai sallamewa za mu yi.
Na san ƙwarai da gaske To babu laifi Kamalu, yadda muka zo ƙarshen wannan rana ta Alhamis, mukan yaba kyauta tukuici kamar yadda muke ba masu sauraro da masoyan Arewa.
ya ɗan tafi mana.
A daidai wannan lokaci nake so yi amfani da wannan dama in taya Baba Bello da ke Akija ɗaurin auren ɗansu Junaidu Batura Adamu wanda za a yi a wannan makon, da shi da amaryarsa wadda 'yar mu ce Marwanatu. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada ko kuma zaman haƙuri nake cewa.
Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske, in dai Allah baka iko riƙe bakalle da nan ka haye kamar.
Gaskiya ne.
Allah bada iko riƙe ta, har yanzu mu ma da muke ciki shekaru 30 mun daina riƙe ta ba, ko jiya na shiga da ita dan ka zauna lafiya. Allah ya bamu wannan dama.
Amin ya Allah.
Akwai ɗanmu Ibrahim, ɗa ne ga marigayi, babban ɗan marigayi Inusa Agoma. Inusa tsohon ma'aikacin Kano da ne wanda kuma yayanmu ne, Allah ya masa rasuwa watannin baya da suka wuce, kimanin kusan shekaru guda nan da 'yan kwanaki. Shi ma yaron zai angwance da amaryarsa Sa'adatu. Ubangiji Allah ya bada zaman haƙuri, Allah ya bada yadda za a yi.
Amin ya
Sannan akwai Nura Ibrahim dan Baba, shi ma zai aurar da yarsa Fatima, muna masa fatan alkhairi. Sannan kuma akwai babban biki a gurin Baba, shine bikin yar abokina, amini na, ƙanina Awwalu Musa MS Fage, wanda aka fi sani da suna Awwalu Mada, wanda shi ma ranar Lahadi a gidan marigayi Musa MS Fagen za a ɗaura wa yar mu Aisha Humaira aure da mijinta ko angonta. Allah ya bada zaman haƙuri, Allah ya bada iko riƙewa.
Amin ya Allah.
Muna kuma godiya ga kafitanin duk waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri ba mai ƙasa a gwiwa ba, da waɗanda suke aiko mana sako ta yanar gizo, da waɗanda suke aikowa ta saƙon katta kwana, da waɗanda suke badawa a rubuce a kawo. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya. Allah ya ƙara danƙon zumuncin da ke yaɗuwa da yaukaka tsakaninmu da masu sauraro a duk inda suke a faɗin duniya, don babu inda muryar mu bata je ba a faɗin duniya. A duk nahiyoyin da kake tunani akwai masoyan wannan shiri. Kuma daɗin abin shine abubuwan da suke kafa hujja da shi shine adalcin da muke tabbatarwa akan hukuncinmu, ba ga masu mulki ba, ba ga masu al'umma ba. Wanda diye abin yabawa ka yaba masa, baka da wani gilli akan kowa, saboda aiki ne na al'umma. Daga lokacin da kace ga wani ɓangare da kake karewa, daga lokacin da tunanin mutane za su canja a kanka, ba kana yi bane don wani ya ji daɗi, ba kana yi bane don wani ya ji haushi. Inda duk gaskiya take. Kuma kamar yadda Walter Lippmann, wani ba Amerika ne, babban ɗan jarida a duniya da ake girmama shi, ya ce wukar yanka ga ɗan jarida tana rataye a saman wuyan shi. Duk lokacin da zai yi hukunci, duk lokacin da zai bada labari da rahoto, ya kalli ra'ayin al'umma, ya kalli bukatun kowa, kada ya ɗau ɓangare, kada ya ce wannan nasa ne, wannan ba nasa bane. Jarida bata kaji haka ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai saƙon Alhaji Umar na Alhaji Ado Ashana da kafitanin iyalin gidan shi, muna godiya ƙwarai da gaske. Naga kuma saƙon Alhaji Umar Super Fayan da ke ƙofar ruwa da manaja wanda yake Salisu manaja yaran shi ne. Akwai saƙon Musubawu mai gidan ruwa a nan ƙofar ruwa. Naga saƙon Abba mai kanti a ƙofar ruwa, naga saƙon Sahali mai kanti a ƙofar ruwa, naga saƙon ma'aikatan Al'amin Kemis da ke nan ƙofar ruwa. Ga kuma yan kufta da suke fage ga baki ɗayan su, su ma naga saƙon su daga shagon su Ma'azu, da kuma saƙonni da yawa na irin su Abdulhadi Kifi. Ka taba jin wannan suna?
Abdulhadi Kifi.
Saboda tsabar wanka.
Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Na ga saƙon shi da shi da Sabo da Salaji Abdulaziz da Stanley Stella da su na malam, muna godiya, ba za mu iya faɗa ba gabaki ɗaya. Zan kare da saƙon masu kujerar dindindin.
Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba da kuma Aisha Ibrahim Tsamiyar Boka, ma'aikaci a asibitin Bela. Da wannan nake cewa za mu je mu sarara mai baccin gajiya. Ba za ku sake ji mu ba sai mai duka ya kai mu ranar Litinin, mu zo da sababbin tsarabar bajewa wadda za mu nishaɗantar, mu ilmantar, mu faɗakar. Su ne waɗannan jigo guda uku na aikin jarida, haka ya gada a duk duniya, haka ake yi. Bisala.
To amma salam. To ma sauraro, a daidai wannan lokaci ga wannan cikiya da muka samu da ke cewa don Allah jama'a, ana cikiyar wasu bayan Allah da ake zaton cewa kafintoci ne kenan, waɗanda suka manta da kayan su na aiki na kafinta a babur ɗin a daidaita sahu a ranar Lahadin da ta gabata. Wato sun shiga ne daga runabout kenan na gidan gwamnatin Kano zuwa Mandawari. Saboda haka idan har Allah ya sa sun ji waɗannan sanarwa, to waɗannan kafintoci su tuntuɓi Abdullahi Adamu akan wannan lamba 09015454588 domin ƙarin bayani. Wannan shi kuma sako ne muka samu daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, inda asibitin haɗin gwiwa da gidauniyar nan ta Qatar Charity Nigeria suke gudanar da aiki kenan na gyaran tsagaggen leɓe da kuma ganda kenan, kamar yadda aka sani, yadda suke bayyana cewa duk wanda yake da buƙatar a yi mishi wannan aiki ko kuma ƙarin bayani akan wannan aiki ya tuntuɓi asibitin tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Idan ma mutum ya taɓa yin wannan gyara na tsagewar leɓe ko kuma ganda kenan a baya, to yana buƙatar tattaunawa da ƙwararrun likitoci, shi ma kyauta ne. Kawai abin da za a yi, ya tuntuɓi wannan lamba ta 08069289181. To ma sauraro, a madadin Bash yan Bash inda muka kasance da shi, Kamaluddin Muhammad ke cewa.